Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da daidai wannan lokaci, sannunmu da kasancewa da ku ta cikin wannan shiri na musamman da muka yi muku babban kamu na katafaren gurin da ake sai da ake hada-hadar wato magunguna na gyaran jiki, supplements kenan, da dai duk wasu nau'ikan abubuwan gyaran jiki na mata. Za dai ku ji daga bakin shi wannan jagoran kamfani inda muka kawo masa ziyara. Za ku ji yadda tattaunawa tamu za ta kasance. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraron mu za su so ka gabatar musu da kanka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, al'umman Najeriya baki ɗaya da duk duniya ma baki ɗaya. A sunana Fadal Isa, wanda aka fi sani da Dr. F Supplement, wanda ta dalilin wannan abu dai da muka fara harkar supplement, ni ina aiki a asibitin Murtala ne nan emergency. To, a hankali a hankali, saboda yanayin ayyuka da suke faruwa, ana rubuta mutane magunguna waɗanda suka shafi irin su calcium, waɗanda suke fama da irin su sikila haka, muna ba su magunguna ko mu rubuta musu su je su nemo magunguna irin na wannan maganin lafiyar nasu. To, ni kuma ina da connection, muna kawo tun ina yaro shekara 9 zuwa 10 ma na fara zuwa kasuwar Rimi muna harkar magunguna na supplement wato. To, akwai nau'in magungunan da na ga a asibiti ana rubuta mata da kuma masu fama da irin related to osteoarthritis, osteoporosis haka, masu fama da irin yanayin ciwon ƙashi dai haka. To, ta haka ni ma na samu na building ɗin wannan business ɗin don magance waɗannan, tunda akwai waɗanda za a rubuta, za a ce za a je Well Care ko kuma za a je wani pharmacy, wasu ma sai an ce sai an je H Medics. To, muna da tazara da su, wani sai dai ta baka ajiyar kuɗinsa kai oda daga Abuja ko daga Lagos irin magunguna. Don haka na samu, bayan na samu ilimi ta harkar, na yi BSc nursing ɗina a Egypt, na ƙware akan harkar lafiya dai. To, ta dalilin haka na ga ni ma ya kamata in kawo ci gaban nan wanda mutane za su amfana, ba wai sai an sa oda zuwa wani dogon lokaci da an sa kuɗi mutum yana buƙatar magani na jinya a ce sai sati 2 zuwa sati 3. To, ta dalilin haka hankalina ya karkata ga wannan fanni, tunda ina aiki a asibiti. To, sai na ga ina yin wannan business ɗin, tunda shi kuma business ɗin za ka yi, kar ka zo ka raba hankalinka biyu, kana aikin gwamnati. Aikin gwamnati za ka iya yi normal, za ka iya yin sa normal ba tare da ka haɗa da kasuwa ba. Za kuma ka iya haɗa aikin gwamnati da kasuwancinka. To, amma a fannin harkar lafiya ba zai yiwu kana aikin lafiya kana harkar kasuwanci ba. In dai kasuwancinka kake so ya ginu, kai building ɗinsa a 100%, saboda shi aikin lafiya ana so ƙarfe 7:30 kana asibiti, kuma ba za ka tashi ba sai zuwa 3 zuwa 4. To, kin ga in aka ce za ka dinga raba hankalinka, ka je nan ka je nan, ba zai yiwu ba. Tunda na fara aiki a Aminu Kano, ta dalilin haka delay ɗin da muke samu har muka ɗan fara ɗan samun tasgaro da ma'aikatanmu da muke ci. To, ta dalilin haka ma kawai na quitting ɗin aikin, na ce gara in zo ne building ɗin wannan business ɗin. Tunda yanzu alhamdulillah mutane dubunnai da yawa wanda in dai aka ce musu shagon Dr. F ko shagon Fadal, in dai ana buƙatar magani na harkar lafiya, maganin HIV, kin ga ba kowa ne yake siyarwa a Kano ba, ina sai da shi. Yanzu in aka baka shi, za a iya baka garanti na sati 2, 3 kai amfani da shi. In ka je kai amfani da shi cikin kwana 3 follow up, in kai sati 3 nan ko sati 4, za ka iya dawowa mu je a ƙara test. In still akwai, to dai za ka ga dai upgrade ɗinta ya ragu sosai a jikinka. In kuma muka ɗora ka kan magungunan nan, cikin yardar Allah za ka ga an samu abin da ake buƙata. To, ta dalilin haka ne gaskiya na ji daɗin fannin wannan harka da na koma ta supplement. Kuma sannan ina da pharmacy wanda na yi rijista komai da komai a nan Ayagi, inda unguwarmu kenan da nake zaune. To, ta ma fannin a wannan pharmacy da nake zaune a unguwa, Shi ma ya ƙara haɓaka ni ta in zo ne building ɗin wannan kasuwancin na supplement, wanda supplement ɗin da mutane da yawa suna cewa akwai supplement da suke sha yana illa. Gaskiya wanda muke siyawa ba su da illa, domin sai na ba za mu taɓa siyan ma da magani wanda yake da illa ba. Da yawan a media yanzu ana maganar a daina shan magani kaza, a daina shan magani. In dai magani yana da illa, ba ma sai da shi, saboda mu za a je a dawo. In ya haifar ma da illa, wajen mu za ka dawo, kuma za mu je asibiti, za a ce mai isa kai kaza, kana da license, za a iya ƙwace license akan wannan abun naka. To ta dalilin haka muke ba da magani ingantacce wanda ya shahara, wanda yake ba da aiki nan take ba tare da wai ka sha wuya ba, ko ka je kai ta shan abu baya baka result. To.
Ranka ya daɗe, kamar nau'ikan waɗannan kayayyaki, a ina ake samu, kuke samun su?
Yawwa, nau'ikan magunguna.
Wanda kuke kamar Kana da gurin samar da magunguna ne ko kuwa kana odar su ne kai?
Eh, muna odar su daga irin Thailand haka, Malaysia, duk muna kawo su. Daga America duk muna yin odar kayayyakin. Akwai irin na India, duk muna kakkawo su.
Wajen ɓangaren siya fa, kamar kwastomominku, kuna aika kaya ne zuwa ƙasashen ƙetare ko?
A ƙasashe dai gaskiya na taɓa aikawa Qatar, na taɓa aika Dubai, sai Saudiya. Saudiya regularly ne, dan ko yau ma mun haɗa. Niger kuma ba inda ba mu aika a Niger. Ghana ma muna aika ko ina. Togo da su Libya su ne yanzu muke da tsaiko, da Kamaru. Muna da kwastomomi yanzu haka, ina da waɗanda in dai akwai mota da za ta kai Kamaru, a Togo, Sudan, muna da Libya. Muna da kwastomomi da yawa. To amma gaskiya ba za ka karɓi kayan kuɗin mutum ba ka kasa tura mai abu, ko kuma sai ka tura sai an ɗauki dogon lokaci saƙo bai je ba. To shi yasa na rabu da in dai mutum ya ce yana waɗannan ƙasashe haka na ƙetare, in dai ba Nijar ba, Ghana, Saudiya, ba ma tura gaskiya. Waɗannan dai ƙasashe almuhim muna tura ko ina mutum yake da faɗin Najeriya baki ɗaya muna tura saƙonmu.
Akwai batu da kai na cewa ana kamar zantuttuka a social media cewa a daina shan magunguna irin haka barkatai da sauransu. To me za ka ce? Kana ganin wasu abin da yake haifar musu da illa ba shi da nasaba da ka sha maganin? Kamar yanzu kawai in ce a siyo min kaza, ban zo gurin irin ku ba da kuka ilimanta akan abin, sannan kuke harkar, in zo in ce muku ga matsala ta, ku kuma ku ga abin da ya dace da ni ku bani. Sai dai dan na ga kawai in ƙawata tana sha in ce ni.
Na ji daɗin wannan tambaya. Na ji daɗin wannan tambayar taki. Ko yau kika hau feji na na Dr. F Supplement ko Registered Pharmacy Supplement a TikTok, za ki ga ina bayani, ina cewa mata su guji zuwa wai ƙawata ta sha abu ta yi kyau, wance ta sha ta yi kyau, wance ta sha ta yi kaza. Ki fara zuwa strictly wajen physician ko doctor ya duba skin ɗinki, me kike buƙata a skin ɗinki, me kike buƙata a jikinki. Sannan a miki recommending ɗin wannan maganin da zaki je ki amfani da shi. Idan bai ba, kin ga zaki dawo mai dan kaza na sai magani na fara sha ya mun, na fara sha bai mun ba. Shi ya san wanne zai baki, shi ya kamata ya ce ki dakata da shan wannan magani, ba wai shan magani kara zube ba. Ai ko yanzu ina musu faɗakarwa a feji na, ina musu magana akan ki kada mace ta kuskura ta je ta dinga siyan magani wajen doman wanda bai san me yake ba. Yana siyan miki da magani. Yanzu akwai da yawa masu sai da magani, wani in ka ɗauko mai kamar wannan folic acid ka ce na mai, kawai ce maya zai na gyaran jiki ne zai ba mace.
Kuma an ce akwai waɗanda ma in kana da wasu larurori ma kamar masu asma, suga.
Bai kamata ka sha ba. Related to asma, kaga ba za ka sha Royal Jelly ba. Ai mu nan duk wanda ya zo, in kana da high obesity haka, ba za ka sha Royal Jelly ba. In kana da asma, ba za ka sha Royal Jelly ba. In kana da allergic dai a jikinka, duk ba za ka sha Royal Jelly ba. Ai mu muna faɗarwa, duk wanda zai sai magani a shagon nan ya sani, kuma duniya ta sani. Duk wanda zan siyarwa yanzu, ka zo ka ce za ka sai magungunan nan, ga su guda biyar, zan ce ka sai wannan guda ɗaya.
Da ka kawai.
In dai ta matsalarsa ka zo, to ka fara siyansa. In ka gama ya biya ma buƙatarsa, sai ka dawo ka sai wannan. Ba zai yiwu ka zo ka tara magani kala biyar kana sha ba, ba a samu side effect a jikinka ba. Da yawan mutane ina faɗa musu akan haka. Kullum ina yawan faɗakarwa a media ta, ina cewa ya kamata a ce mutum idan zai sha magani ya je gun physician ko doctor su mai recommending ɗin kalan maganin da zai sha. Ba wai strictly kawai ka tafi irrelevant ka je ka sai magani wajen unknown person ba. Sai ya haifar ma da wata damuwa, ka dawo kana cewa ai ya aka yi kaza, ya aka yi, shi ma cewa zai bai sani ba, kawai shi ma ya siyo ne. Saboda ana kawo min case ɗin nan da yawa. Akwai wadda ta je Sabon Gari ta sai magunguna, Skin ɗinta ya zo ya dabbura dabbura, sai ta zo nan take min complain, take cewa, "Dakta, na ga kana harkar online, kana sai da magunguna, amma na je na sai magani, gaskiya bai mun ba. Kuma kaga abin jikina ƙaiƙayi ko da yaushe, ya sa an samu phosphorus haka a jikina, ruwa ya ɗan tattaru." Na ce, "Da kika je siye, na me kika tambaya?" Sai take cewa ita kawai akwai ƙawarta da ta sai magani ya yi mata kyau, shine ta ce ya bata, kuma aka samu irinsa a gurin, shine ta siya. Sai na ce, "Kin faɗa mai meye ya kawo ki, na me za ki siya a skin ɗinki?" Ta ce bata faɗa ba. Na ce, "Kin yi laifi." Ta ce to da yawa ai ta jajje da ƙawayenta sun mai magana akan ga skin ɗinsu, abin da suke buƙata, baƙa ce ni, ina son zan yi glowing, ba haske nake so ba, sai ya ba mu haske wanda maganin da za mu je mu yi haske. To kin ga wannan ai duk bai kamata ba. Don haka in kina buƙatar magani wanda wai misali ko jikinki ne haka yayi baƙi, kina son wanda ba sai kin ke shafa mai ba, baƙa ce ke, kina son skin ɗinki ya glowing, to kina zuwa akwai maganin da za mu yi miki recommending ɗinsa ki amfani da shi. Akwai magunguna kin ga irin na breast, na hips, duk da ake sha, za ki ga ya sa mata tumbi ko fuskar su kuɓul ta yi ƙiba ko kuma ya sa su bacci. To duk in kika zo nan za mu ce miki ga wanda za ki amfani da shi. In kin gama sha na wancan problem ɗin kin samu result, sai ki dawo ki sai wancan. Ba wai ki sai a tattara miki magunguna da yawa ba. Mu ba ma kwaɗaita wai wannan kuɗin da za a ce ka tara magunguna kala 10 a siya ba. Su kwastomomi na za su gani, sun sani kuma haka nake. In kika zo, ko shekaran jiya akwai wadda ta ce wallahi bata taɓa ganin iri na ba. Ta zo da kuɗi, ta ce min ita magani take so ta yi haske sosai, jikinta ya kyau, ya glowing. Na ce, "Yanzu almuhim na me kike so ki? Biki ne da ni, so nake fata ta ta kyau, ta fresh."
Kafin bikin.
Sai na ce, "Hajiya, vitamin C za ki samu ki siya da omega 3, ki je ki fara shan su, tunda kin ga ba wani jiki ne da ke sosai ba da zai sa jikinki ya ɗau, tunda omega 3 ma yana sa wasu jikinsu ya ƙiba, yana sa wasu ƙiba, tunda antioxidant ne, idan bai karɓi jikinka ba zai sa ka wannan ƙiba. In ya karɓa zai sa fatar ka za ta yi kyau, ba za ka yi haske ba, amma za ta yi kalar ta 'yan gayu, ta yi fresh, ta yi kyau." Na ce mata ki ɗau guda ɗaya wannan abun, na ce ki ɗauka ki je ki amfani da shi. Ni wallahi sai ka haɗa min da na haske da na breast da na mai. Na ce ba na siyarwa. In kika je kika yi amfani da wannan ya biya miki buƙatar ki, a guje za ki dawo gurina. Amma kin sai magani kala biyar kin je ba su yi miki ba, kin ga ba za ki dawo gurina ba. Amma kin sai wannan kin ga ya biya miki buƙata, a guje za ki taho min da wasu ƴan uwanki ko da friends ɗinki su zo su siya a gurina. To wallahi ta ce ta ji daɗin wannan abun, bata taɓa zuwa siyan magani an mata wannan abun.
Su kawai ta kuɗin su.
Yawwa, to ta ce wallahi ta ji daɗi sosai, tsakani ga Allah ba abin da za ta ce min sai dai ta gode min.
To a ɓangaren abokan misali sana'arka, wani jan hankali za a yi musu duba da ka zamo ɗaya daga ciki, ko kuma a kira kama da me za a ce zakara a ciki, tunda kai ka ilimanta ne akan harkar kuma ka zo ka fara? Wasu za ka ga da ka suke kawai shiga kasuwar.
Eh, to gaskiya
Wani jan hankali za ka yi musu ta yadda ko da wani ɗan training ne su dinga halarta, ko da certificate ne a samu da sauransu?
To farko dai tun kafin ma mu buɗe shagon nan, ina tsohon shagon mu na Zaidu. Ina nuna mutane akwai irin magungunan da ya kamata, bai kamata a ce ɗan adam ana siyan mai da wannan magunguna ba. Saboda me? Akwai magungunan da zaki ga na dabbobi ne, kamar like Dexamethasone. Da yawansa ina faɗa tun da na buɗe shagon nan, kin ga ban taɓa sai da shi ba. Kuma a har kullum ina faɗa mutane duk wanda zai zo nema, mata da yawa suna gani na a media za su ji ina magana akan wannan dexamethasone ɗin, a rabu da shansa. Magani ne wanda na dabbobi ne, ba wai an yi shi ne dan ka zo ka sha ya baka wani result a jikinka ba. Kuma in ma za ka sha ɗin, masu diabetes ne suke sha. Masu diabetes ɗin ma related to type 2 diabetes, wanda suke IDDM type 2, su ne suke shan wannan. Wanda irin ƙafarsu ta fashe tana zub da ruwa, shi wannan Dexan in aka sha yana zuƙe wannan ruwan. Kuma shi ma in ka sha ɗaya za ka sha. To yanzu da yawan mutane masu harkar sai da magunguna suna siyarwa da mutane, shine za ki ga mace sati ɗaya, sati biyu ta yi irin ƙatuwar ƙiban nan. To duk wanda zai ce min shi yana buƙatar maganin ƙiba kwana 3, sati ɗaya, za ce mai ban da shi. To da yawan mutane ina faɗa musu a har kullum, in za ka sai da abu, ka sai da abu na gari wanda za a je a dawo dai gurinka a zo a ƙara siya. Da yawa su shugabannin kasuwanmu ina faɗa musu magana akan dexamethasone da aza irin su cyproheptadine ɗin nan, ya kamata a samu wani keɓantaccen Guri na yadda za a dinga orientation na wanda in ya dage yana so zai sha ɗin, ka faɗa mai illolinsa da kuma in ya sha me zai bashi result a jiki. Da yawa ina faffaɗa musu, su da kansu sun sani. Don haka ni duk wanda zai zo neman irin wannan maganin ƙiba, za ki ji an ce ma ba zai zo nan ba, saboda ni ina ilmantar da su a kai.
To yanzu ga wanda ya ga, duk da dai kai ba baƙo ba ne ba, ka shahara a wannan harkar, ga wanda ya ga wannan tattaunawa taka kuma yake so ya zo ya sayi kaya ko ya kwaɗaita da yanayin bayananka yadda ka bambanta da sauran, ya zai ya same ka ta hanyar adireshin a Kano yake? In kuma ba a Kano yake ba, ya za a yi?
To alhamdulillah dai, in dai mutum yana hawa social media, TikTok, tun kan kowa ya fara TikTok ya ɗora magani wannan ya ce wannan a zo a siya akan TikTok, ni na fara yi kaf a dai 'yan media a Kano State baki. Ka ɗora magani a zo dai a siya, insha Allah in dai kai searching dai Dr. F Supplement, zai binkito ma wannan shago namu da ke bakin asibitin Murtala, Mujahid Plaza, shago mai namba 20. Akwai address ɗinmu da yake jiki. Mutane da yawa wanda ba masa Najeriya, wanda suke irin kamar Qatar, Dubai, Malaysia, India, Saudiya, duk sun zazzo. Dan ina da kwastomomi a waɗannan ƙasashe da na faɗa miki. Mutane, kin ga waɗanda suke Saudiya, akwai waɗanda za su ce masu in dai ba wajen Dr. F aka zo aka siya magani ba, kada a. Akwai wadda ta siya ta buɗe ta ce a gurinka aka siya, na ce ba a gurina ba, wallahi ba ta sha ba a Saudiya. Sai da ta yi min bidiyo ta ce wallahi ba zan sha ba. Ina buƙatar magani wanda za a yi min recommendation ɗinsa, kuma kai na ga kafin ka siyar kana yi. Ta ce to wallahi ba zan sha ba. Na ce a'a, ki sha, daga gurinmu aka siya. Ta ce a'a, ai da farko maganar ka haka ta ce ba daga gurin. Na ce amma dai irin wanda muke siyawa. Ta ce wallahi ba za ta sha ba. To da yawansu sun fi mutum 100 a Saudiya in dai ba daga gunmu aka.
To za su samu lambar waya misali?
Akwai lambar wayar mu ai akan pejin mu, in kina danna hannun shagon zai kawo ki ta kan map. Zai kawo ki da address da komai. Mun zo da abin da zamani. Ta inda ko kina misali kina a ce yau a can ƙashin ƙasa kike, kika fito yau kika hau media kika ga address ɗin, in dai kin zo Kano ko baki tambayi kowa ba, wallahi za ki zo.
Insha Allah.
Mun zamanantar da abin cikin yardar Allah, ko mutane ga su nan. Kin ga dai a lungu muke, amma alhamdulillah mutanen da suka san gurin nan, inda lokacin ciniki ne wallahi ba za ku iya hira da ni.
Gaskiya ne. To a ƙarshe muna so mu ji wani albishir za ka yi wa kwastomominka, wanda tunda duk wanda yake sana'a kwastomominsa shine farin cikinsa.
A su ne farin cikin.
To wani albishir za a yi musu na samun sababbin kaya ma da duk kayan da ake buƙata wanda ba lallai ma a samu a ko'ina ba, amma akwai su a kamfaninka?
Gaskiya ne, na ji daɗin wannan maganganun naki, domin kwastomomi na su ne abin alfahari na. Kwastomomi na, duk wanda ya zo kafin na buɗe shagon nan, ai da rabi ne. Duk wanda ya zo, in dai tsohon kwastoma na ne ya zo ya sayayya, zai ce alhamdulillah dakta, mun ji daɗin wannan buɗe shago. To ni ma haka nake jin daɗi da duk wanda ya sai abu zai dawo gurina ya ce min ya ji daɗin wannan abun da ya siya, kuma yana min fatan alkhairi akan wannan business nawa mai alkhairi, wanda ina sayar da magunguna masu inganci wanda ba sa haifar da matsala a ciki. Na ji daɗin wannan hirar saboda kwastomomi na da suke zuwa daga Nijar, ba abin da zan ce musu wallahi, ba abin da zan ce musu. Waɗanda mutane na na Ghana duk ba abin da zan ce musu. Cote d'Ivoire, a Kamaru, wannan Chadi, wallahi duk suna zuwa nan.
Insha Allah.
Ɗan Chadi mutum ɗaya zai iya zuwa, mace ce ma ta gani a media, za ta zo ta yi ma cinikin miliyan 1, miliyan 2, duk ta harkar online aka haɗu. Kuma an zama ma 'yan uwa yanzu. Tunda duk wani abu da zai faru naka za a yi ma jaje ko za ka yi musu jaje. Kin ga ai an riga da an samu mutual understanding.
To madalla. Masu kallon mu da sauraron mu da ji ko da ganin lokaci, kun san lokacin da aka ɗiba wa shirin ya zo, kuma da haka ne muke fatan naɗe tabarmar shirin a daidai wannan lokaci, duba da yanayin lokaci. Kun ji kuma yadda tattaunawar mu ta kasance da Dr. F, wanda ya kasance mamallakin wannan katafaren shago da ake siyar da magunguna na gyaran jiki, wato supplement kenan, da ma dai har da ma na cututtuka daban-daban.
Wanda idan ka zo ba wai za ka iya siyan magani ne kai tsaye ba, sai ka musu ma bayani, ka ce ga abin da ya kawo ka. In ma na gyaran jikin kike so, ba wai kawai ki zo ki ce a baki kaza da kaza da kaza a gwamutsa miki ba. Su za su ga me ya dace da ke, kuma da izinin Allah in kin sha za ki ga sakamako mai kyau. To da fatan za a bibiyi wannan kamfani ta shafukansu na sada zumunta da ya faɗa da kuma lambobin wayar da aka faɗa. Kuma in a garin Kano kake, za ka iya tattaki zuwa wannan katafaren guri domin ka mallaki naka. Idan kuma ba a Kano kake ba, kana jihohin maƙwabta ko kuma ƙasashenmu na Afirka duka, za a aika maka kayanka da yardar Allah cikin aminci. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa shirin ya zo gare ku kai tsaye, nake cewa mu haɗu da ku a mako na gaba. Bisalam.